Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Kada ku manta, idan wannan ne karo na farko da ka shigo wannan YouTube channel tamu, ka danna alamar ƙararrawa, ka yi subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu information da zarar mun ɗora. So a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, zan muku bayani akan dalilin da ya sa wato muka shiga wato trading, wanda zan muku bayani a yanzu. Kamar yadda kuke gani, wannan shine trade da muka shiga yau, wanda already za ku ga entry namu da exit point namu, wanda idan muka ce today shine lokacin da na fara ba da signal a wato yau, domin ku ga komai yadda ya tafi. So already na riga na bada, kun ga today ya zo ne a yau, wannan Zoom meeting da muke ne ranar weekly. So na bada signal ce buy limit around entry 4872. Sai na ce mun yi missing wannan entry din with few pips. Ga nan sai tashi yake sama. So already ni sometimes zan shiga, but my limit order is at 0.05 a guda uku da sa, wanda kuma bai je wato wannan wajen ba. So sai na zo na ga kasuwar ta yi dropping, ta dawo 18, I think 1860, 18 wato 73, sai ta dawo. Sai na ce, "Okay, this is my entry point da na yi previous." Sai na ce musu, "Let's buy it." Sai na ce musu, "Buy gold now, same TP and SL," meaning same take profit and SL na wato wannan wajen. So already kun ga gold moves 35 pips, secure your profit, move SL to the entry point. Kun ga gashi nan lokacin da na bayar 18 wato 74, around 74. Ko a dalilin da yasa na bayar shine muka duba wannan chart din da kyau, akwai wannan wajen wanda shine na ga the last tail din da ya bayar, wanda is very important, da ya kamata a ce duk wani trader ya san da wannan abun. Wannan abun shi muke hira da yawancin sniper entry. Sniper entry din na it occur once da lokaci kadan. Na ga waɗannan rejection din na wato waɗannan candles din. So what happened? Lokacin da ya moving, sai moving up to 75 pips, wanda already gashi nan na sa wato hoto domin ku fahimci a lokacin da muka shiga ya yi moving up to 75 pips, wanda already na riga na sa wake ɗayan abu na ne, sai na deleting ɗin shi nan na wato na tafiyar farko ne deleting ɗin shi. So kun gani ya tafi da yawa sosai da sosai, wanda ya kai ya mana take profit. Sai na ce musu si closing. Kamar yadda kuke gani a nan wajen, na ce musu, "Secure your profit, move SL to the entry point." So bai je entry point ɗin mu ba, sai muka yi samu. So ka sa wannan kuɗin abu ya zo ma irin waɗannan wajaje is very important. 0.25 abu ya baka 254, 1875 da ya kai 18, how many, 1866. So kun ga almost 100 pips ya bamu na wato profit a wannan. Sai na zo na ce sell gold now, inda na bada signal kamar yadda kuke gani 1892.5. Ga tafiyar da ya yi 30 pips, 40 pips. Hope you guys are taking profit. So kun gani wannan review ne na wato VIP members ina na signal, wanda wannan review is a very important review wanda ya kamata a ce dama muna samun shi a koda yaushe. So alhamdulillah, gold 90 pips in profit. Sai na ce musu 100 pips, mun samu 100 pips, wanda a ƙarshe kuma ya mana hitting take profit dinmu, which is the last 1882. Gashi 274 pips to take profit all hits. So mun riga mun close wannan chapter din already. Idan kana using 0.01 a wato wannan trading din nawa, you already made about 20 US dollars. No need subscription na signal, only is 15,000 naira. Ka riga kai cover din abin ne 15,000 naira almost, ko kuma mu ce ma 15,000 din ma approximately. You already made that money. So now abin da ya sa ne trade na ba da entry ɗin nan, wanda zan zo yi muku bayani akai dalla dalla, shine idan muka yi duba zuwa ga gabaki ɗaya gold, bari na nuna muku chart ascending triangle ɗin da na yi amfani da shi, wanda ina amfani da shi ya bani wato profit a nan wajajen. So kun gani a nan shine dalilin da ya sa na in kuka duba nan wajajen shine 1871. Sai na tunanin gold ɗin zai iya zuwa wato nan wajajen, ya zo ya hitting wannan blocks ɗin nan. Kun gani, sorry, ga nan candles ɗin da ya fito a na ƙarshe, gashi nan a nan wajajen. So what happened is that sai ne drawing wato trend horizontal line ɗina around this place, sai na kawo shi nan wajajen. So da na kawo shi nan wajajen, shine nake tunanin abinda na tunani a nan, which is mostly happens, Shine yawancin traders akwai abubuwan da ba sa fahimta when it comes to trading. Sometimes brokers suna yin wani abu domin, ko kuma mu ce a market maker suna yin wani abu. Sometimes mutane su depending akan cewa chart din zai zo nan wajen, wato za su sanya take profit ɗinsu around this level. So meaning, saboda kaga break off na wato an yi buying mai ƙarfi, musamman wannan buy din, you will expect the market to come and reach this zone. Market will not reach this zone until ta yi retest mai ƙarfi, wanda wannan retest din yana janyo mutane su yi asarar dukiyoyinsu da dama. So dalili shine ban yi chasing wannan point din ba. The only point that I chased is this point. Let me show you. Let me show you to you guys. Is this point, wanda kuma already da ya zo wato wajen wannan wato point ɗin nan, already kun gani sai aka samu wick na farko, shine wannan. The last candle shine ya bamu wick, shine ya bamu tail mai ƙarfi, ya bamu wick, sai ya reversal. Da ya reversal, kun ga wannan da daddare ne. I think this thing occur, ya faru ne da daddare. Already na riga na maka market, sai na ce let me just short mun ƙyale kasuwa na. So da daddare ban yi trading ba. Dalili shine na san cewa yawancin mutane da suka subscribing da ni ba sa, wato suna bacci, ba abu ba ne wanda zai, sai na ce let's make it in the morning, sai mu ba da signal. So what happened? Idan muka duba chart ɗin nan gabaki ɗaya da kyau da kyau, idan muka duba shi, bar na zoom in ɗin shi ko ƙara gani, saboda ina so nuna muku entry ɗin mu da yanda ya occur da yanda da dalilin da ya sa na ba da wato sell and buy. Na ba da buy around this level, I think. Bar na around this level, wato wannan level ɗin anan na ba da wato buy. Na ce musu let's buy this go. So da na ba da buy ɗin nan, tun daga nan wajajen already, sorry, tun daga ainihin wato wajen nan, wajen wannan na ba da buy already, sai da ya hitting ya tafi zuwa sama, ya zo zuwa nan, amma kuma bai je the last one din ba. Da ya je the last one din, already ya min taking profit ina already kusan almost 100 pips. So daga nan sai na samu, sai na ga cewa lalle a wajen za a yi rejection. Shi yasa a VIP group nan nawa kuke ganin na ba da ainihin wato abin da ake kira da wato sell. Dalilin da yasa na ba da wannan sell din gashi nan, saboda wato ainihin wannan rejection din da na gani, wato na wajen nan da kuke gani. Wannan rejection din na gani, na ga cewa the same irin abin da ya faru a nan, this is what is going to happen in this. But a number 3 bana making in number 3, wanda na san number 3 sometimes it is fake. Abin da zai faru is fake, zai iya breaking kuma ya breaking ya tafi zuwa sama. So a number 2 gaskiya ina respecting number 2 idan haka din ya faru occur. Shi yasa na tura VIP signal din, na ce musu let's sell gold around this place. So da muka yi sell, ya zuke, ya sauko zuwa almost, ya tafi zuwa 110 pips almost. So alhamdulillahi, already mun riga mun hitting targets dinmu, mun riga mun samu abin da muke so. So ina son faɗa muku cewa lalle shi signal tana da amfani wajen ganin cewa kana practicing din me dalilin da yasa zaka shiga kasuwa, sannan wasu abubuwa ya kamata ka fahimta waɗanda they will help you ka ringa gane ma kai ma ɗin kasuwa ina ma ka dosa akan kasuwa. So now idan muka duba in general condition na wato gold, za mu ga cewa is uptrend market unless wani yana so ya reverse na wato market. The only place da nake tunanin I can short this market is around this level, which is very important. Around this level, which is very important, wanda nake tunanin zan yi short din market ɗin nan is around this level. Wanga level ɗin nan is a good level da na samu break king da na samu wato rejection a wajen nan, wanda daga nan ne aka samu major sell inda aka yi wato ainihin wato ƙasa, kamar yadda kuke gani. Daga nan shine ya taho zuwa nan, wato ya taho zuwa nan, gashi nan. Sai aka samu descending triangle a nan wajajen, ya yi creating wato abin da ake kira da ainihin wato channel. Kun gani nan ya yi creating channel ne. Sannan kuma this point in wato duk wani trader ko he used to respect this kind of movement na wato kasuwa. Is very important mutane suna respecting this kind of movement na ainihin wato kasuwa. Kamar yadda kuke gani is a channel. This one too is a channel da ya yi occurring a wato wajen nan. So already ya riga ya yi making channel ne. So kun gani, all we have to do is to follow this trend, to follow the trend. Whenever muna so mu achieving our forex industry, we always follow the trend, don't go against the trend. Idan zaka against the trend, make sure you know that the reason for you to against the trend shine wato kasan price action. Kasan price action, price action only shi kaɗai ne zai baka dama ka rinka against the trend. Kuma against the trend, you only seek for at least, za ka yi seeking at least a ce irin 50 pips, irin 30 pips zuwa 40 pips. So At least waɗannan target ɗin, if yanzu idan na zo na ce muku we should buy, idan na zo na get kasuwan nan is off trend market, what I will focus is that zan yi focusing akan buying, buying, buying for the market. I will only focus on buying, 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 saboda dalili shine market din is buying. Idan ne sai zan yi focusing akan sell only, na faɗa muku the moment da nake so yin focusing is this zone da nake gani, wato wannan zone din shine zan iya in ce let me sell around this zone, which is na riga na aiwatar kuma already mun riga mun samu profit mu. So now yanzu muna cikin wato US, muna cikin wato London session ne. Akwai abin da ake kira session, wanda already a cikin bidiyoyi na wato A to Z Forex na yi bayani akan menene session na wato market. So already na riga na yi bayani akan session. Yanzu muna cikin London session ne. All abin da na sani shine zan yi holding in this market until US session sun shigo, na ga direction na kasuwa before I will give another signal da wanda zai taimake mu akan wato me za mu yi a kasuwa. So abin da nake so in faɗa muku a ƙarshe shine ina so ya zama na cewa, let me just bari ne exiting this one. Ina so ya zama na cewa this setup is invalidated gabaki ɗaya. Wani price action ya zo ya occurring akan this setup, which is very important. A nan muka samu major market makers kai sell, so we want to make sure that wannan setup this is invalid. Sai ya zai zama invalid? Mu samu break off na wajen nan, ko kuma idan ya zo wajen nan zai yi mana ƙasa. Idan ya yi ƙasa, then zai iya ya tashi sama, da because of the general direction of this market an riga an samu major break off around this level. Sannan kuma sai gap din da ya bayar a lokacin da aka shigo wato US session da aka shiga wato da lokacin, sai kuma gap din da ya faru, wanda wannan gap ɗin nan kusan yana zuwa ne duk bayan kamar ranar Friday, ranar Sunday, kamar in kasuwa za ta buɗe. So tun da na ga wannan major gap din da aka samu, na san cewa lalle the condition of this market is very worst, is very worst. So za a ci gaba da yin buying ne in the market, wanda zai ɗauke mu very long time buying akan gold. So now abinda nake kara tabbatar muku shine we always focus on sniper entry. Ya za mu rinka snipe the market mun zama muna da drawdown ɗinmu is very very small, sannan take profit ɗinmu is very high. So yasa nake recommending duk wanda ya shigo cikin group ina ya zama da cewa notification na group ina ma is different akan kowane kalan notification da zaka yi set up ɗinsu, saboda ina so ka zama active always, saboda once na bada signal, within 5 to 6 minutes za ga maybe mun yi bounce off into the profit akan wannan signal din, saboda mu we are chasing at least 50, 60, 100 pips, highest 100 pips shine take profits din highest wanda muke bayarwa wato wannan. So banda bana ba da wani open TP, we have our SL, we have our take profit level. So waɗannan abubuwa su nake focus. Abinda nake son yi ƙoƙari shine in ga cewa yan arewa sun samu aikin kansu, sun samu suna samun kuɗi, saboda abinda nake son ƙara muku bayani shine ban taɓa ganin kasuwa wacce take ake samun kuɗi nan da nan cikin kankanin lokaci kuma take talauta mutane irin forex market ba. Forex market is the best kasuwa da kuɗinta wanda yake cikinta kuɗaɗe ne yan gaske waɗanda babu kalansu, babu wata kasuwa da take riƙe da waɗannan kuɗaɗen wanda na ake jujjuya su. So alhamdulillahi, wannan abin zai taimake mu sosai ganin cewa mun sanya wa jama'a san abun kuma sun zo suna samun kuɗi, wanda already idan na shiga cikin group na samu review na mutane waɗanda they started with at least $50, sun yi growing ɗin account to $150. Wasu sun fara daga $10 ma, wani ya fara ya growing within the day da na bar signal ya mai da account ɗin nan nashi daga $10 ya mai da shi kusan $30 US. So kun ga ya yi times 2 ɗin account ɗin shi kenan. So waɗannan mutane da suna nan da yawa waɗanda nake ba signal, ina samun review sosai da sosai ganin accuracy na signal da nake ba, kuma I'm the lowest person da nake charges small amount of money akan signal da zan providing ɗinka wanda zai taimake ka ka dinga samun wato profits ɗinka, daily income na rana. So insha Allah bidiyon namu nan zai dakata. Ga waɗanda suke sababbi, kada su manta su subscribe na wannan YouTube channel ta sannan su danna alamar ƙara saboda samun dukkan waɗansu information da zarar mu ɗora. Ka kuma ta I'm based on 2 hours na yi wato wannan analysis ɗin nan na kamar yadda kuke gani, then this is 2 hours. So kada ku manta ku subscribe da wanda ke cewa sai an jima. Trading, happy trading. Bye.